Batun shan miyagun ƙwayoyi, musamman ma ganin yadda matsalar ke ƙara ta'azzara a tsakanin matasa da mata a jihar Katsina, abu ne da ke cima dattawan jihar tuwo a ƙwarya. Taron tattaunawar na shekara-shekara karo na farko shiri ne da dandalin dattawan jihar ya shirya domin samar da yunkurin haɗin gwiwa wajen ganin an magance matsalar. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shine babban bako na musamman a yayin zaman, ya yi nuni da cewa ya zama wajibi shugabanni su yi jagoranci don samar da alƙibla ga matasa, kasance wasu shugabanni na gobe. Ya yaba bisa yadda al'umma ke ci gaba da yin addu'o'i na fatan alheri tun dawowarsa gida, inda ya kira ga al'umma baki ɗaya a mai da hankali wajen haɗa kai domin ganin an ciyar da ƙasa gaba.
Muna da ƙasa, Allah arzuta mu da ƙasa da arziki na ƙasa da sauransu. Ina fata a yi iyakar ƙoƙari a riƙe amana a kowane mukami aka samu juna.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda, wanda mataimakinsa Faruk Lawal Jobe ya wakilta, ya ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da sauran hukumomin da suka kamata don ganin an ƙara tunkarar batun na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar nan. Masu ruwa da tsaki daban-daban da suka yi jawabai sun bayyana girman matsalar tashar miyagun ƙwayoyi da buƙatar ganin an haɗa kai wajen yi matuƙar hanci.
Ka shawara ta shine, ina sarakuna, ina malamai, ina dattawa, ina shugabanni na al'umma? Yanzu aikin ya rage naku ne.
Kamata ya yi mu iyaye mu sa ido akan yaranmu, 'ya'yanmu mun basu su kaɗai.
So ina kira ga matasanmu da kuma gwamnati ta jiha da ta karamar hukuma su tabbatar cewa suna faɗakar da yara akan dole ke son shiga aikin soja, kada ya je kai kan sha cikin wannan.
Tattaunawar dai baki ɗaya ta mai da hankali ne kan buƙatar ganin hukumomin da doka ta tanada sun ƙara dagewa wajen samar da hanyoyin da za a yi haɗin gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugabannin al'umma da na addini da kuma ɓangaren gwamnati domin ganin an magance matsalar tashar miyagun ƙwayoyi baki ɗaya daga jihar nan. Awwal Halliru, labarin NTA.